Yadda za ka dinga amfani da WhatsApp ka dinga samun kuɗi da shi. Eh, wannan bidiyon tamu ta yau tana da matuƙar amfani, domin yau zan fito muku da wasu sirrika na wasu abubuwa da hanyoyi da za ka bi ka dinga amfana da WhatsApp wajen ka dinga samowa da kanka kuɗi a duk wani abubuwa da kake na daban-daban a rayuwarka. So kai tsaye kafin mu shiga bidiyon, ku liking, ku sharing domin 'yan uwa da yawa su san wannan ilimin. So a yau hanyoyin da zan nuna ma da za ka bi ka dinga samun kuɗi da WhatsApp su ne ga kamar haka. Hanya na farko shine, za mu fara da na farko wanda yana da matuƙar amfani, wanda muke kiransa da suna WhatsApp channel. So WhatsApp channel, ya za a kai amfani da shi ka dinga samun kuɗi da shi? So amfanin WhatsApp channel yana da matuƙar amfani a gare ka, watakila kai baka sani ba. Amfanin WhatsApp channel shine, na farko, za ka iya tara mutane a cikinsa. Ko da daga mutum ɗaya har zuwa mutum miliyan 100, in kana da dama za ka iya sa su a wannan WhatsApp channel ɗin naka. Na farko kenan. Abu na biyu, amfanin WhatsApp channel zai iya tare ma duka wani abubuwa da kake. Misali dai, bari in muku in real life. Yanzu a misali a ce ni ne misali nake saida natural oils, misali a physical ina saida misali mayuka na spices da sauransu. Sai kasance already ina da manyan pejika, misali a YouTube, a Facebook da Instagram da TikTok. So sai kasance kana da wannan pejikan. So sai aka yi sa'a, misali. Ɗau misali TikTok, sai kasance kana da followers fiye da mutum 500,000 ko miliyan 1 ma. So rana ɗaya sai suka yi banning ɗinka. Maybe kaso 90 na duk kwastomominka da suke cikin wannan TikTok ɗin a nan ka fi yin business ɗinka. Ko a wani platform dai, dole akwai platform ɗin da zai fi baka kuɗi fiye da sauran. To sai aka yi banning ɗinka a nan. So hakan fa yana nufin gabaki ɗaya ka rasa wannan kwastomomin naka, kuma samun kuɗinka zai matuƙar taƙaita. Ko kuma a samu akasi, kai wani sakaci, wani ya karɓe ma account ɗin, ko ma watakila wani na kusa da kai ne ya san sirrinka, kawai ya ɗauka ya saka komai na a wayarsa, ya ƙwace account ɗin ba tare da ka sani ba. So wannan zai jefa ka cikin tashin hankali, sannan zai sa ka daina samun kuɗi sosai, ko ma ka rasa wannan kwastomomin kaso 95 cikin 100. So inda WhatsApp channel ta zo nan, ta zo amfaninta da kuma yadda za ka samu kuɗi. Abin da za ka yi shine za ka je cikin WhatsApp ɗinka, sai ka je da lambar ka ta business wadda misali kake business da ita, sai ka je ka ƙirƙiri WhatsApp channel. Yadda za ka ƙirƙiri WhatsApp channel abu ne fa mai sauƙi. Kawai danna gurin status za ka yi, za ka ga gurin da aka sa channel, za ka ga gurin da aka danna aka sa create, sai ka ƙirƙiri taka channel ɗin, sai ka sa sunan business ɗinka, ko ma wane irin business kake. Sai ka sa, idan ka sa sai ka bar shi, za ka ga sun baka link da sauransu. So amfanin hakan, wannan platform ko shafi da kake business da shi a intanet kake samun kuɗi sosai, kake da kwastomomi sosai. Za ka iya yin wani giveaway ko promo, ka ja dai hankalinsu, ka ce ga channel ta WhatsApp ka buɗe, duk wanda ya join za ka yi wani kyauta ko wani discount na business ɗinsa, na business ɗin abin da kake sayarwa ko service da kake bayarwa. So hakan zai baka dama duka wa'innan followers ɗin naka su dawo su zo su shiga cikin WhatsApp channel ɗinka. So kai kuma idan suka dawo WhatsApp channel ɗinka, hakan zai zama kusan har tsawon rayuwarka dai, ko da an yi samu matsala a asalin social media handle ɗinka ka rasa shi, still kana tare da kwastomominka, still za ka ci gaba da samun kuɗi. Yadda za ka yi amfani da Telegram, WhatsApp channel ɗinka afwan, ka samu kuɗi da shi kwa shine za ka zo misali a ce, ɗau misali a ce ina sai da spices oil. So ina da kwastomomi kaddara da yawa a wannan platform ɗin. Sai na dabara na da su cikin WhatsApp channel ɗina. So zan dinga ɗaukar wannan hoton sample na ɗaya daga cikin spices ɗin nawa kamar yadda nake talla a can, sai in sa a channel ɗina, sai in ce gashi nan, gashi nan. Wannan man yana kaza da kaza, ga kuma farashinsa. Ga mai so ya siya, ga lambar wayata nan, ya turo min ta WhatsApp saƙon kai tsaye, mai ciniki da shi ya siya. So another amfani kuma na gaba da WhatsApp channel zai ma, wani lokacin ka san zai iya yiwuwa kana da kwastomomi masu siyan kayanka sosai kuma ba a garin nan suke ba. To wani lokacin ƙaddara zai iya yiwuwa su zo su rasa layinsu.
Ma'ana layin su ya zo ya ɓata, wayar su kai ta ɓata, su rasa har da lambobinka da lambarka. Shikenan, ka rasa business ɗinka da su in dai ba dawowa suka yi ba. Kuma wasun su ƙila ta hanyar lambar waya ne kaɗai ma suka san ka, ba san ka a wancan platform ɗin ba. So kaga idan suna sayayya a gurinka ko suna amfani, sai ka ba su dama su zo su sauri su zo su shiga cikin channel ɗinka, ka ce su shiga, za ka.